Ka taɓa tunanin cewa masoyinka zai iya zama maƙiyinka, a sanda kuma maƙiyinka zai zama masoyinka? Ka sa abubuwa guda biyu a ranka, sannan ka cire guda uku. Na farko, ka cire ɗagawa da girman kai. Na biyu, ka cire son kanka da yawa. Ka so al'umma, sannan kuma ka ba su abin da suke nema. Mafi girma a cikin abubuwan da za ka ba ma al'umma domin su so ka kuma a zauna lafiya bai wuce 'yar ƙanƙanuwar soyayyanka da murmushi da kyautata musu ba ko da wani lokaci. Kyautata wa al'umma kamar ba ka son kanka, hakan zai zama ka cutar da su da abin da ba za su iya biyan ka ba. Ka ba su murmushinka, ba za su iya dawo maka da shi ba. Dalili shine ka kyautata wa rayuwarsu, sannan ka ba su soyayya da kulawa. Soyayya da kulawar 'yan adam tana da matuƙar muhimmanci a yayin da kake tunanin cewa wata rana za a wayi gari baka a duniya. A koda yaushe ka tuna cewa idan baka a lokacin, a lokacin ne za a gane cewa an zauna da mutum nagari kuma mai alkhairi da son al'umma. Zauna da kowa lafiya, sannan ka nuna masu yadda za su raɓe ka. Ka ba su kamar kai baka so, za ka samu a jikinsu. Idan ka ba su ba za su iya biyan ka ba, hakan riba ce a tattare gare ka, ɗan uwa.